Gashi na inda muke iba ruwa, ga kashin kare, ga kashin biri, kun haska kun gani a gurin. A wannan ruwan da shi muke sha. So tari wani zaman 'ya'yanmu su kamu da kwalara. Saboda ba ruwan ma ka je da kuɗin ka, babu kuɗin da zaka sayi ruwa a Tudun Wada. Ga abincin mun samu, ba mu da ruwan girkawa.
Gurin nan da kake gani rami ne, yanzu ban ka zura mutum zai tafi gaba ɗaya. Ba iyakacin nan gurin da kuke gani kamar fallaka haka yake. Saboda a lokacin da yara suke ɗiban ruwa a nan gurin, yaro za ka gani a can ciki, sai an je an fito da shi da ƙyar zai taho da ruwa zo zuba, sannan ya sake koma.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan ɗaya daga cikin gulaben da al'ummar ƙauyen Kwarin Habaru da ke a ƙaramar hukumar Tudun Wada suke amfani da shi kenan wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum, wanda kuma suna amfani da wannan ruwa ne wajen yin girkin abincin da za su ci, wanki, wanke-wanke da dukkan wani abin da yake buƙatar a yi amfani da ruwa. Wanda kuma kamar yadda kuka ji daga bakinsu, kuna jin yadda suke yin tsere tare da karnuka da sauran halittun da suke rayuwa a wannan waje wajen samun ruwa a irin waɗannan ramuka. Kuma dai suna yin wannan ƙarin haske ne a daidai lokacin da tawagar ƙungiyar WOFAN ta kai musu ziyarar gani da ido wannan ƙauye domin ganin irin matakan da za ta ɗauka wajen tallafa musu domin zamana ta ceto rayuwarsu daga wannan ƙangi da suke ciki. Har ma a yayin ziyarar muka jiyo wasu daga cikin al'ummar ƙauyen suna yin ƙarin haske dangane da yadda suke yin rayuwarsu mai matuƙar ban tausayi saboda rashin ruwan.
Akwai lokacin da na samu matsala ma a Kwarin Habaru saboda na to ɗiban ruwa ne ya rarraka ni da bala'i. Suna ihu, ni ina ihu. Assalamu alaikum.
Wayar da mu kuma muna buƙatar za mu shiga wannan ƙungiya dumu-dumu, 'yan ƙungiyar wannan unguwa tamu mai albarka, a taimaka mana a yi mana wannan.
Binta Abdulwahab ta Kwarin Habar bayan gidan gaji. Har ga Allah mun ji daɗin zuwan WOFAN domin muna ganin kamar mata samun mamu da ruwan da ake muke buƙata. Mun kai azumi bana ƙarfe 2 har muna gindin murhu babu ruwan da za mu ɗora girki. Ina da ya budurwa a cikin wannan rijiyar ta Kwarin Habaru, da daddare take ta zo tana kalin ruwa. Gashi na inda muke iba ruwa, ga kashin kare, ga kashin biri, kun haska kun gani a gurin. A wannan ruwan da shi muke sha. So tari wani zaman 'ya'yanmu su kamu da kwalara. Saboda ba ruwan ma ka je da kuɗin ka, babu kuɗin da zaka sayi ruwa a Tudun Wada. Ga abincin mun samu, ba mu da ruwan girkawa. To alhamdulillah, mun san ƙungiya ta WOFAN ƙungiya ce mai adalci wadda za ta duba koken mu, za ta share mana hawaye. Da izinin Allah bana za mu yi azumi mai daɗin rai domin WOFAN za ta duba koken da.
Haka zalika shi ma mai unguwar ƙauyen na Kwarin Habaru, Malam Isuhu Ubale, ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan matsala da ta jima tana ci musu tuwo a ƙwarya, wadda kuma mahukunta suka gaza samar musu mafita.
Gurin nan da kake gani rami ne, yanzu ban ka zura mutum zai tafi gaba ɗaya. Ba iyakacin nan gurin da kuke gani kamar fallaka haka yake. Saboda a lokacin da yara suke ɗiban ruwa a nan gurin, yaro za ka gani a can ciki, sai an je an fito da shi da ƙyar zai taho da ruwa zo zuba, sannan ya sake koma. Wannan irin abubuwan da yi dingi faruwa kenan. Sannan ba kuma nan ba kawai, guri ne wanda ifa ɗaɗa. Kwarin Habaru kwari ne wanda ba kamar nan ni da kai ba ne, a'a, ina da nisa da yawa da kuma jama'a, amma kuma babu ruwa.
A ƙarshe dai sun yi fatan ƙungiyar ta WOFAN ƙarƙashin jagorancin Dr. Salamatu Garba za ta kawo musu ɗauki domin zamana ta magance musu wannan matsala da take matuƙar ci musu tuwo a ƙwarya, domin zamana rayuwar tasu ta dawo cikin hayyacinta. Bugu da ƙari, sun sake jaddada roƙonsu ga dukkan masu ruwa da tsaki, kama daga wakilansu kamar 'yan majalisu na jiha da tarayya, sanatan yankin nasu, gwamnatin jihar Kano da ma gwamnatin tarayya, za su daɗa kawo musu ɗauki a sauran matsalolin da ke damun su domin zamana su ma sun ga amfanin mulkin demokuraɗiyyar. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.